Ramadan ni'ima ce. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna wata 6 kan isowar Ramadan suna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya isar da su Ramadan, ba don komi ba, don su samu falala da yake cikinta, rahama, gafara da kuma ‘yantuwa.
Annabi Adam alaihi salam ya kasance wato abun adawan shaiɗan ne ila yawmiddin. Shaiɗan ya kasance mai masa adawa shi da zuri'ansa. To bayan haka aka umurci Annabi Adamu da ya kasance mazaunin aljanna. Wannan aljanna da ake magana a kanta a nan, wasu sun ce aljannan nan wata aljanna daban, ba wai aljanna da take jiran bayin Allah wanda suka yi aiki ba ne. Wasu kuma suna tunani, wasu kuma suka ce a'a, tunda dai an ce aljanna kuma ba a ce wani abu ba, wancan aljannan ne. Wasu kuma suna tunanin cewa wata aljanna daban ne wanda take sama. A taƙaice dai Ƙur'ani ya ambaci cewa cikin aljanna suke, sannan kuma aka ba su sharaɗi kada su taɓa wani bishiya. Sharaɗin da ma ya zo, kada su kusanci wannan bishiyan bare ma su faɗa su ci daga wannan bishiyan. To shaiɗan sai ya kasance yana ƙoƙarin haɗa tarkon yadda za a yi su taɓa wannan bishiya ɗin. Haka aka umurce su da su ci duk abin da suke so, su sha abin da suke so a cikin wannan. Babu rana, babu gajiya, babu wahala a cikin wannan aljanna ɗin nan. Haka suke rayuwansu har shaiɗani ya zo da waswasinsa na cewa gashi abin da yake musu nasiha a kai. Yana musu nasiha a kan me? Su kusanci wannan bishiyan nan kuma su ci daga gare ta. Sannan ci daga wannan bishiyan nan zai ba su daman su kasance wato daga mala'iku, sannan kuma zai ba su dawwama a cikin wannan aljanna. To wannan tarko ne daga shaiɗan, dama ya ɗau alwashin cewa ba zai bar duk wani jinin Annabi Adamu ba. To Allah subhanahu wa ta'ala tun asali ya kaddara cewa hakan zai faru. Saboda haka da dalili ne za a sauka wannan duniyan kuma a ci gaba da zartar da hukunce-hukunce na Ubangiji. Idan ba mu manta ba, tun farko Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa inni ja'ilun fil ardi khalifa. Saboda haka wannan kaddaran ita ce kaddaran da za ta kawo mutane doron ƙasa, sannan kuma a tafi a bisa wato zartar da hukunce-hukunce na Ubangiji da ya yi umarni da su da kuma barin hani da ya yi hani daga su. A taƙaice ya zo ya zayyana musu har suka ci daga wannan bishiyan. Suka ci daga wannan bishiyan, wannan ya zama sanadiyyan saukansu zuwa duniya. Kannan sun nemi tuba na Ubangiji ta'ala. Suka ce qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Sun nemi Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu bisa zalincin kansu da suka yi. Kuma sun tabbatar da cewa hakika in bai gafarta musu ba, lalle lalle za su kasance cikin taɓaɓɓu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu. Bayan ya gafarta musu, suka sauka doron ƙasa domin a tafiyar da hukunce-hukunce da kuma abun da Allah subhanahu wa ta'ala ya zartar. A cikin wannan kissan abin da za mu duba shine, za mu duba abubuwa da dama da suka shafi wato rayuwarmu na yau da kullum. Daga cikin abubuwa da za mu fahimta a cikin wannan kissan shine an halicci mutane daga ƙasa, wanda wannan ƙasan nan a koda yaushe aya ce wanda take tunaninmu a koda yaushe, don ita za ta ɗauke mu a ƙarshe. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga ita aka halicce mu, kuma gare ta za mu koma, kuma daga gare ta za mu fita lokacin da za a tashi ranan gaskiya, ranan hisabi, ranan tsayuwa a gaban Ubangiji ta'ala. Kaman wannan duk lokacin da muka kalle ta ya ishe mu dalili, ya ishe mu abun izina cewa ita za ta ɗauke mu. Wannan ƙasa da muke kanta mu dube ta da idon basira, kasancewanta za ta iya kasance mana abun shaida ran gobe kiyama. Don duk wani abun da kake tare da shi duka yana nan tabi'i ne na taskirin Ubangiji ta'ala, kuma tabi'i ne wa Ubangiji ta'ala, zai iya kasance maka abun shaida ran gobe kiyama. Saboda haka binta ko kuma tafiya a kanta da sannu-sannu bisa umarni, bisa iyakokin Ubangiji, Abu ne da yake abun dubawa. Sannan kuma mun ga mala'iku yadda suke wajen ɗa'an Ubangiji Ta'ala, ba sa tsallake umarninsa, ba sa bukatan su san dalili ko hujja bayan umarnin Ubangiji Ta'ala, ba su san sabo ba saboda sanin darajar Ubangiji Ta'ala. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Saboda haka menene ake buƙata da mu idan mun ji sira na mala'iku? Ana buƙata da mu mu nemi sanin darajar Ubangiji Ta'ala, kunyansa da tsoronsa ya kasance cikin zuciyanmu, yadda zai kasance mana garkuwa da zai kiyaye mu daga faɗuwa cikin abun da yake wato na sabo, ko kuma abun da yake na isyani, ko kuma abun da yake daga abubuwa masu nesantarwa daga Ubangiji Ta'ala. Mu ɗauki rayuwa irin na mala'iku, rayuwa na haske, rayuwa na ta'a, rayuwa na sanin darajar Ubangiji, kuma tsayawa a iyakoki. Dama shi mutum a ɗabi'ansa an ce baya fita daga cikin ɗabi'o'i guda huɗu. Ɗayan ɗabi'an da yake kai shine ya kasance ɗabi'a wato irin na wato shaiɗanu, wanda zai kasance shaiɗani a kansa, kuma shaiɗani ma masu, mai ɓadda wasu, kuma shi ma a kansa, a karan kansa ɓatacce ne. Aka ce ko kuma ya kasance wato mai ɗabi'a irin na hayawanatul muftarisa, irin na dabbobi masu ɗabi'a irin na kama karya, alkawiyu ya'kulu da'if, mai ƙarfi ya cinye marasa ƙarfi. To wannan idan mun duba a cikin mutane ana samun haka. Sai ka ga mutum dan gwamnati tana hannunsa ko kuma dan yana da wani iko, sai ka ga yayi danniya a can, yayi ƙwace a can, yayi abun da ya ga dama a can, ya karya wancan, ya tayar da wancan, kamar wato babu gobe kiyama. Sannan kuma akwai kuma ɗabi'a ta uku, wanda ɗabi'a ne bahimiyya, irin ɗabi'a ce wato ta dabbobi. Wannan ɗabi'an kuma an ce ɗabi'a ce wanda idan mutum ya yi takhalluki da ita, a koda yaushe zai kasance bisa son zuciyan shi ne, bisa biyan bukatan shahawowinsa ne a koda yaushe. Ba zai tuna da abun da yake alheri ba, duk dai abun da ya dosa, in dai shahawansa ta ja shi, son zuciyan shi ya kai sa, to nan zai farma, nan zai faɗa. Sannan kuma sai akwai ɗabi'a mala'ikiya nuraniya. Wannan ita ce ɗabi'a wanda tana wa'azantuwa da wa'azi, tana ɗaukan gargaɗi da abun gargaɗi. A koda yaushe za ka same ta tana mai duban abun da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nema daga gare ta, tana neman yardan Ubangiji Ta'ala, tana ƙoƙarin kada ta ƙetare iyakoki da Ubangiji Ta'ala ya aje ta, tana ƙoƙarin a koda yaushe ta yi abun da yake shine abun dace da ya zo daga wajen Manzo sallallahu alaihi wasallama. To wannan ɗabi'a ta mala'iku ana so mutum a koda yaushe ya siffantu da shi saboda ya kasance mai yawan ɗa'a ga Ubangiji Ta'ala. Sannan daga cikin abun da za mu fahimta cikin wannan darussa da ya shafi wannan gajeruwan ƙissa da muka zo da shi, shine mutum a koda yaushe ya sani cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karrama sa. Zuwanka duniyan nan wani takruma ce daga wajen Ubangiji Ta'ala domin a duba a ga ta ina za ka kasance, ko kuma a duba a ga kai na hagu ne ko na dama, kai na haske ne ko na duhu, kai na sharri ne ko na alheri, kai na Allah ne ko na shaiɗan. Saboda haka ka gane cewa baka da wani abokin gaba daga cikin bil'adama. Duk wani bil'adama jininka ne, abu ɗaya ya kawo ku wannan duniya. Aduwwinka guda ɗaya ne tak, shi ne wanda Alkur'ani mai girma ya tabbatar maka da adawansa nan karara. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Lalle hakika shaidani ya kasance muku maƙiyi, abun gaba. Saboda haka ku ɗauke sa abun adawa, ku ɗauke sa abun gaba. Ku tattara gabanku da adawanku da ƙiyayyanku duka ku zuba su a birnin shaiɗan. Kada ku nufi mutum da wani abun adawa, Hakan zai sa ku rasa biyan bukatanku da aka turo ku shi doron ƙasa. An turo ku ne don ku jawwada ibadanku, an turo ku ne don ku kyautata ibadanku. Kuma ga abubuwa wanda suna nan a nan da can, wanda suna nan ne asalinsu daga waswasin shaiɗani ne. In kuma mutum bai duba da idon basira ba, to zai iya ya faɗa, ya farma waɗannan abubuwan, ya ɓata lokacinsa a nan da can, sai kuma a wayi gari a ga kwatsam ana man rabbuka ya riga ya iso lahira. Haka shaiɗan ko yake, ba zai taɓa barin mu mu huta ba. Dan shi ya rantse da buwayan Ubangiji ta'ala, ya ce, "Wa izzatuka la azalu ughwihim ma damat arwahuhum fi ajsadihim." Ya ce, "Ina rantsuwa da buwayanka," yana rantsuwa da buwayan Ubangiji ta'ala. "La azalu ughwihim, ba zan gushe ina mai ɓadda su daga hanya ba, ina mai nesantar da su daga hanya ba, ina mai sa su su ƙetare iyakoki da ka aje musu ba. Ma damat arwahuhum fi ajsadihim, muddin ransu yana jikinsu, muddin suna numfasa." Ubangiji ta'ala ya yi albishir da rantsuwansa, shi kuma yana mai raddi ga shaiɗan, ya ce, "Wa izzati wa jalali la azalu astaghfiru lahum mastaghfaruni." Ya ce, "Ina rantsuwa da buwayana, ina rantsuwa kuma da jalal nawa, la azalu, ba zan gushe ba, ina mai gafarar musu, ina mai musu gafara, mastaghfaruni, muddin sun nemi gafara a wajena." Saboda haka, a ko da yaushe mutum ya sani cewa yana iya ya faɗi a cikin sabo, amma kuma kada ya manta lokacin da ya faɗi a cikin sabo ɗin nan, kada ya manta cewa rahaman Allah wasi'a take, tana da faɗi, gafaransa tana nan. Saboda haka ya kasance mai yawan komawa ga Ubangiji, mai neman gafara, kuma ya sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala, waɗanda suka kasance masu komawa masa, masu neman gafara daga gare sa, yana iya canza musu zunubansu nan ma su koma lada. Kuma yawan lada, yawan aikin lada yana mai tafiyar da wato zunubai, yana gusar da waɗannan zunubai. Sannan daga cikin abun da za mu ɗauka na darussa a cikin wannan kissan shine Allah subhanahu wa ta'ala ya karrama bil'adama, ya karrama shi da hankali, ya karrama shi da sani, sannan kuma ya karrama shi da zuwa duniyan nan domin ya kasance mai bin umarninsa. Saboda haka, sani cewa akwai abun da yake gabanka wanda yana jiranka, akwai kuma abun da yake wato ana nema daga gare ka, sannan kuma akwai abun da yake abu ne wanda an maka lamuninsa. So da yawa mutane suna mantawa su tafi bisa abun da aka musu lamuni. Abun da aka maka lamuni shine muddin kana numfasawa dai arzikinka yana hannun Ubangijinka. Abun da ya kaddara maka bare taɓa tsallake ka ba. Cinka da shanka hakkun ka tashi za ka samu. Muddin kana raye, dole ne abu dai zai shiga cikinka na sha ko na ci, yana nan, arziki ne na Ubangiji, yana kwarara yana tafiya. Abun da kuma aka nema daga gare ka shine abun da aka wajabta maka, na umarni ne ko kuma hani, iyakoki da aka zana kada ka tsallake, ka yi ƙoƙari ka shagaltu da wannan, kada ka bari har dare ta ƙure maka alhali gashi abun da ya kamata ka yi ba ka yi ba. Daga cikin darussa da za mu samu a cikin wannan kissan shine mutum a ko da yaushe ya kasance mai godiya wa Ubangiji ta'ala. Rashin godiya fitina ne. Shaiɗan ya butulce wa ni'iman Ubangiji ta'ala. Ya shiga cikin ƙiyasi fasida, wanda ta ba shi tajabburanci da daƙawa da girman kai. Ya kasance mai ɗagawa saboda yana ganin cewa ya fi ƙarfin ya yi wa Annabi Adamu sujada bisa umarnin Ubangiji ta'ala. Ya kasance mai hasada Saboda yana ganin cewa taya shi zai yi wa abun da shi a tunaninsa, a kiyasinsa yana kasa da shi. Bayan ya yi abun da ya yi na rashin bin umarnin Ubangiji Ta'ala, aka kore sa. Da aka kore sa, me ya jawo masa? Sai ya kasance ya kulla adawa ta innana da bil'adama. Bi ma'ana, shi nesantuwa daga wajen Ubangiji yana iya girmama wato wutan hasada a cikin zuciyar mutum. Saboda haka a koda yaushe ka kasance mutum ne wanda yana neman kusanci da Ubangiji, da zikiri, da kuma ayyuka na ta'a, da ayyuka masu tsarkake zuciya, domin duk wanda yake kusa da Ubangiji zai gane falala na Ubangiji a kansa, kuma zai gane wato Allah Subhanahu wa Ta'ala yana da ni'im'imu da yawa, kuma shi yake kaddara abun da ya so ya bawa wanda ya so. Kaga da ya kangare, ya ƙi bin umarnin Allah, hakan ya faɗar da shi, ya nesantar da shi daga rahaman Ubangiji Ta'ala, hakan ya haifar mishi ya kasance mai adawa. Sannan kuma daga cikin darussa da za mu fahimta, da ya kangare ya ƙi bin umarnin Ubangiji Ta'ala, ai ya sa shi cikin wato rayuwa na kunci, har ma an ja mishi, an ajjala mishi, an kuma yi masa istidraji, an ba shi dogon lokaci don ya tara wa kanshi masifun da za su ji masa a can gobe kiyama. Kaga an kore sa daga rahama bisa isyaninsa. Haka ko bil'adama ma yake a koda yaushe in ya kasance mai bin umarnin Ubangiji Ta'ala, to lalle ya samu rahamansa, kuma ya samu lafiyansa, kuma ya samu tsira. Idan ya kasance ya nesanta daga hanya na Ubangiji, ya kasance mai butulci, ya kasance mai isyani, mai sabo, to lalle shi ma ana iya a aje shi akan wannan istidraji, ana iya kuma a jinkirta mishi ya tara wa kansa abun da zai ji masa ciwo ran gobe kiyama, ya hallakar da shi, ya bashi azaba na ƙin karawa. Lalle girman kai fitina ne. Girman kai kuma yana zuwa ne bisa rashin sanin Ubangiji Ta'ala, bisa wato aune-aune wanda suna nan, wato kiyasi ne wanda ba su da asali a cikin wato tafiya da ake buƙata. Saboda haka duk lokacin da mutum ya kalli kansa a bisa wannan, to ya gane cewa lalle rahama ne tana so ta nisanta da shi, in kuma bai yi hankali ba, zai iya ya zama hanya ce ta taɓewa ga baki ɗaya. Allah ya sa mu dace, Allah ya kiyaye mu, kuma Allah ya amfanar da mu da wannan gajeruwar kissa da muka zo da ita. Kissa ce wanda take da ɗimbin darussa. Saboda haka muna roƙon Ubangiji Ta'ala da albarkacin wannan ranaku ya haskaka mana, kuma ya sanya mu daga cikin wanda za su amfana da shi ila yawmiddin. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. كيف ده؟